Alaikum. A yau insha Allahu a wannan tutorial ɗin namu na bidiyo za mu nuna muku yadda mutum zai buɗe ainihin wato payroll account. Shine wato account ne wanda ake amfani da shi like kamar PayPal account. Sometimes za ga wani website ɗin idan ka shiga za ga suna tambayar ka ka sa payroll account ko kuma PayPal account ko wani Neteller account ko Bitcoin wallet ko dai wani abu something, ya danganta da website ɗin da wani abu suke biyan kuɗi a online. Normal ana aiki da payroll shi ma, amma wasu ba su san ana aiki da shi, kuma yana da sauƙi. So da idan akwai katin da suke wani kati suna yin sa kamar debit card, so to amma katin nan ana aiki da shi ne wajen siyayya a online. Za ka yi yana aiki a online, amma ba wai physical yake aiki ba, yana aiki a online. So to insha Allahu za mu buɗe muku, za ku ga yadda ake buɗe shi kansa, ba shi da wuya. Za ka samu ID, sannan akwai website ɗin da normal za ka je ID wallet ɗinka sai ka sa ta. Idan sun tashi biyan ka payment ɗinka za su yi ma ta ciki ne normal. Misali kamar zan nuna muku dan ni ma ina aiki da shi, dan yanzu ina tunanin akwai ƴan kuɗaɗen da suke ciki. So to amma bara dai mu fara shiga mu ga. Farko za ka shiga browser ka kamar haka. To yana buɗe ma kamar haka, sai ka zo daidai nan. Normal zan ajiye muku link ɗin nasa a description na wannan bidiyon domin ku shiga ku buɗe shi. Normal dai bara mu yi searching ɗin ainihin kamfanin yanzu. Bara mu yi searching. Sorry, bara mu shigar da ina so na kai ku ainihin inda yake ne wannan ɗin. Normal ina aiki da shi, in na shiga zai kai ni kan na. So to amma bara na yi muku searching ku ga yadda abun yake. Kana searching zai kawo ka kamar haka. Sai ka shiga wannan number one ɗin, payroller.net, sai ka shiga. Kana shiga zai kawo ka haka. Idan kana da account sai ka yi login. Sai me idan baka da account sai ka yi mai register. Kun gani, worldwide, available worldwide, shine gaba ɗaya kamar duniya kenan. So to kamar kana zuwa nan sai ka sa sunan da za ka yi amfani da shi. Yanzu bara na ga zan iya sa misali kamar normal zan iya amfani da wannan sunan. Email ɗina zan iya zuwa na sa sorry, ba .com ba. Password ɗin ya kasance akwai alphabet a ciki. Misali bara na sa wannan, sai na sa misali haka. To ina gama zan zo na danna wannan, sai na taɓa kan register direct. Sai ka taɓa alamar register. Kana taɓa zai buɗe ma kamar haka. You save your password a wannan ɗinka, to sai kai saving ɗinsa. Gashi misali kun ga ya kawo ni direct, zai kawo ka login ne kawai. Sai ka shiga kan login, login direct. Kana shiga zai buɗe ma.
3, 2, 1.
Zai buɗe ma kamar haka. Kun ga yanzu ya muna da me payroll account. Payroll account za mu iya transfer, sending, receiving. Gashi nan withdraw za mu iya, ga wallet ID ɗinmu. Yanzu total current balance a nan idan kuka duba za ku ga me su zero. Nan kuma invoice ɗinka. So da duk tura da kai ko kai ko withdraw ko normal sending aka yi ma ko receive, sending kai ko receiving, to normal zai akwai invoice a nan da za ka shiga, za ga akwai invoice. Sannan total send, abin da kai sending, sannan total receiving da kai, sannan nan withdraw method, za ka iya zuwa ka ɗora mai withdraw method ɗinka. Misali yanzu method ɗina, bara ku ga abin da suke nufi a ɗora a kai. Idan ka shiga kan add ɗin nan, bara na da baya ku ga.
Normal wannan ad ɗin idan, bismillah, sorry. Idan za ku ɗora method ɗin da kuke son ku yi, misali in za ka yi withdraw na kuɗinka na ciki, normal za ka zo daidai nan wannan, sai ka yi shiga. Kana shiga zai buɗo ma kamar haka. Zai buɗo ma kamar haka. To yana buɗo ma kamar haka, zai nemi mai kasa. Gashi nan ya ce your IBAN number, shine kamar international bank account kenan number. To international idan kana da shi normal na dala ne dama kowa ya sani, to direct kana ɗora shi normal za ka yi wannan ɗinsa. Sannan ga request, idan za ka yi request ɗin, misali coming, gashi nan get a free mai custom Visa debit card, shine katin da suke bayarwa wanda mutum idan ka karanta wannan bayanan za ka gane abin da suke nufi daga nan, abin da ya shafi nan. Idan ka karanta za ka fahimci abin da suke nufi. So to wannan kenan. Yanzu bara na cire, bara na removing ɗin wannan normal, bara mu koma back. To wannan kenan shine wannan payroll account. Payroll account ba shi da wahalar buɗewa, ba wani step wani masu wahala da za ka tafi. Sai wannan option ɗin kuma idan mutum zai shiga, misali yanzu idan kana so ga ID ɗinka wallet, za ka je ka sa a wani wajen, sai ka shiga nan wallet ID. Wallet ID ɗinka gata, ita ce wannan wallet ID ɗinka. Idan za ka yi copy, za ka danna copy your wallet ID. Ka yi copy ɗinta, sai ka je ka paste ɗinta inda kake so ka sa wajen account ɗin da za su biya ka. Shine wannan a taƙaice payroll account. Idan kana so ka ga normal transaction history ɗinka da waye, za ka zo ka shiga wannan alamar nan wajen. Shi kuma idan ka shiga normal kamar haka, zai buɗe mana kamar haka. Ga shi Sadiq, ga shi nan ID wallet ɗinka, withdraw, sending, ID wallet. Ga home page, in za ka view send transaction, abin da ka tura. Ga shi nan view receiving transaction, idan kana so ka ga me abin da aka turo ma ko waye. Nan view withdraw history, nan setting. Idan misali kamar setting, mu shiga setting mu ga. To in ka zo setting, ga shi nan payment alert, kana so in kai payment ko aka yi sending notification na payment da kai ko receiving, za ka ji alert. Ga shi nan wani irin sound kake so ka ji, za ka iya shiga nan misali sound ɗin da kake so ka ji. Ga shi nan dai, to sun ɗora ma a beep sound, to normal za ka ji shi haka. Ga private profile, idan kana so profile ɗinka ya zama private kai kaɗai, misali za ka iya sa shi a haka. In kuma ba ka so private kawai amma ka bar shi a private ɗin, za ka iya kashe shi haka. Updated password, idan kana so ka canja, kana tunanin wani ya gani, za ka iya zuwa sai ka canja ta wannan alamar wajen. Gashi nan log out all devices, idan kana so ka fita gaba ɗaya. Wajen ɗora hoto kuma za ka zo daidai nan wajen, sai ka shigar da hotonka, hoton da kake so ka ɗora a kai. To wannan kenan a taƙaice payroll account shine kenan. Payroll account yana da matuƙar, yana da kyau sosai gaskiya. Bara na nuna muku wani abu, misali kamar yanzu bara na shigar da details ɗina ne kuma bara na log out ɗinsa muga. Za ku san yana da kyau sosai payroll account. Bara na shigar da account ɗina, bara na login. Za ku ga abin da yake ciki.
Self-destruct sequence activated.
Invoice ɗina, ga invoice ɗina, ga balance ɗina da yake ciki. Kun gani, $684 shine abin da yake ciki, abin da yake cikin account ɗin nan. Kun ga zero total send, ban tura komai ba. Ga wallet ID ɗina, ga method ɗina na payment inda zan ɗora shi. Normal nan news da waye, latest news about shi payroll app ɗin za ka iya gani. To wannan kenan a taƙaice shine me, shine payroll account, shine me payroll account. To insha Allah next video za mu nuna muku yadda za ku buɗe shi kuma min Payeer account, Payeer account za mu buɗe, za mu nuna muku yadda za ku buɗe shi ma, like this one ne, amma shi akwai wallet wallet da yawa a ciki gaskiya, wanda yana da amfani sosai mutum ya buɗe su. To, wannan kenan. Amma da idan bidiyon ya burge ku, za ku iya danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun notification na bidiyon da muka ɗora.